Wani bawan Allah, zan rufe da wannan, da yake mai wankan gawa a Jidda, yana ba da labarin wata gawar da ya wanke. Ya ce wallahi sai da ya je, sai da ya kwanta a asibiti na kusan wata 2 saboda ciwo da ya kama shi, saboda abin da ya gani. Na farko, tun da suka zo, tun da aka shigo da gawar, ɗoyi, ɗoyi, wari na wuce misali. Na biyu, da aka je aka sanya gawar a cikin kabari, da aka zo wanke gawar, ana buɗewa, duk wani saƙon 2, 5, gawan nan baka baka take ƙara zama, baka take ƙara zama, tana zama baka tana tsukewa, tana zama baka tana tsukewa. Sannan wani baƙin ruwa yana ɗigowa ta hanci, ta baki da ta ƙasa. Na uku, da aka ɗauki, da ƙyar, yake cewa wallahi da ƙyar suka abin nan, suka ƙarasa wankan nan. Kai, a cikinsu sai da wasu suka ce wallahi ba za su iya ba saboda ɗoyi. A haka aka ɗauki wannan mutumin aka je aka sa shi a kabari. Abu na ƙarshe, da aka zo a kwance likafanin nan yanda ake yi, to by mistake ko da mistake da abin nan, sai fuskar ta ɗan buɗe, sai suka ga ba ma irin fuskar da suka wanke ba ne. Bawan Allah mai ba da labarin, wanda da kunne na ji yana faɗa, ya tambayi dangin mutumin nan, ce ni ko wannan mutumin me yake yi? Suka ce a rayuwarsa da taba ta ƙone zai kunna wata, in ya gama taba zai shiga harkar mukhaddirat, wiwi ne mai abin da yake yi kenan rayuwarsa, kuma baya sallah. To waye zai yadda a ce ya rayuwa cikin ba daɗi, sannan kuma gawar mutum ma tana cikin ta zama masifa ga al'umma? Saboda haka mu kula mu.